Ko an fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am, wa alaikum salam.
Game da karatun haɗa addini da boko.
Na'am.
Gaskiya ni na ga advantage.
Na'am.
Gashi 'yata tana karatu primary 2 a nan.
Na'am.
Kafin in fita sai ta yi min wa'azi.
Na'am.
Gaskiya ni na yi mamaki ne.
Na'am, eh.
Sa'an nan in ta riƙe bokon tana yi kuma sai in yi mamaki.
Eh, haka ne.
Primary 2.
Eh.
To, Wannan ɗin gaskiya sai dai kuma advantage yadda iyaye za su gane alherin wannan.
haka. A'a, ka san
Kar yaro ya koma a bar shi haka.
Saboda haka ku ji jama'a, wallahi ko in na gaya muku ina inkarin uslubin islamiyya da ake yanzu ko, to aƙida ta ce. Islamiyya da ake ina inkari jama'a, saboda kashe addini ne. Me yasa na ce? Yaranmu za su zo su wuni a boko da safe, za su tafi islamiyya da yamma. Ko jiya wani uba ya zo ya tabbatar mini da haka. Ya ce za su fito tun ƙarfe 5, za su tashi matansu a yi wa yara wanki, a yi musu wanka, a gyara musu jiki, dan dai su tabbatar cewa sun shiga aji ƙarfe 8. Ba za su tashi ba sai ƙarfe 3 kafin a dawo da su saboda go-slow da turmutsitsi. Ku dubi Zaria ta fara ɗaukan wannan shape ɗin a nan a Gwaro. Ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ran Asabar da Lahadi kuma daidai ƙarfe 2 da ƙarfe 4 turmutsitsin masu biki. Ku duba gaba ɗaya kafirai su suke juya al'amarin rayuwa. Ku duba da kyau. Ba za a dawo da yaro ba sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 3. Ya ce wani lokacin daga tafiya ɗauko shi sai a zo mai da kayan islamiyya. A mota sai sa kayan islamiyya. Da an je islamiyya kuma sai fara bacci. Sai malamin islamiyya ya fara dukan shi, me yasa kake bacci? Shi kuma yana kallon malamin islamiyya mugu ne. Bayan na wuni na gaji. To me yasa ba za a dargaza karatun islamiyya da karatun boko a haɗa su ba? In ba haka ba ko, wallahi a bar karatun bokon. Wallahi a bar karatun bokon, don za su gama karatun bokon shegu sai an je an biya 40,000 za su ci WAEC ta ƙarya. Duk a gama wannan wahalar, ba su fahimci komi a bokon ba, kuma sai an ba da 40,000 madadin 6,500 na kuɗin jarabawa, sai an ba da 40,000. Sannan a je a rubuta mai jarabawa ƙarya, ya tafi jami'a ya kasa karatu. Nan ma kuma dole ya rinka samun kuɗi yana tipping 'yan iska daga ciki na malaman lecturorin. So ku duba, in dai musulmi ba za su yi tsarin da za a yi karatun addini a cikin izza ba ko, wallahi tallahi kowa ya cire ɗan shi daga makarantar boko don ya duƙufa ya karatun addini. Wallahi ina gaya muku wannan, shi yasa ko ni irin waɗannan islamiyoyi da ake buɗewa, ka je sai ka ga an gina islamiyya da safe sai ka ganta a rufe. Still wai 'yan kwamiti su kuma da yake 'yan boko ne. Ni na rasa wai me yasa 'yan Arabiya suke ganin ɗan boko ya fi su ne. Me yasa? An yaƙe ku a cikin tunaninku kenan a musul. Duk waɗanda suka rubuta littafan nan jama'a, they were not academicians. Ma'ana ba ƙwararru ba ne, ba su iya ilimi. Ma'ana kun kauce daga fannin su ne? A kuna fannin su kuma sai wani ya zo ya nuna muka tsari saboda ya yi boko. Galibin islamiyoyi 'yan boko ne kwamitin su. To shi kenan me zai faru? Shi kuma sai ɗan boko ya fara ƙunƙuni irin wannan, amma ba irin wannan ba ne. Sai ce ya za a ce makaranta kamar wannan da safe an rufe ta? Abin da yake so a zo a kafa boko da safe, islamiyya a ci gaba da yi da yamma. Ina gaya muku, yin islamiyya da yamma kashe addinin musulunci ne. A ce an wuni a boko. Saboda haka ina inkari, a je a buga a kowace jarida, a faɗa wa kowa, amma a ruwaici abin yadda na faɗe shi. In dai haka za a ci gaba, to ku dubi 'ya'yanku yadda suke lalacewa. Saboda psychologically aka fara lalata su da nuna musu wannan karatun shine gaba. Saboda haka menene mafita? A haɗa karatun addinin musulunci sai a saka na boko a ciki, kuma kowanne a bashi ƙarfin da yaro zai iya yi. In ma ƙarfe 3 za a kai, a kai ƙarfe 3. Amma in yaro ya taso, to shi kenan ya je ya huta, ya je ya wasa.
Ya je ya shakata. Amma ku dubi rashin kan gado. Yaro ya fito gida tun ƙarfe 7, ya isa makarantar boko 8 saura kwata. An yi karatun boko har ƙarfe 2, ana tashi sai a ce ga aunty, ga uncle sun ce za a yi lesson, kuma kuɗin lesson daban. In kuka je Abuja ko za ku ga haukan ya wuce haka. Akwai wata mata da ta zo da wani system. Ita in aka tashi, ita ba makaranta ba ce, a in an tashi ku kawo 'ya'yanku, za ta yi musu lesson da assignment har zuwa ƙarfe 5. So da haka za ka ga a Wuse 2 mun zauna makwabta ni, mukan zauna muna hira da ita. She makes a lot of money. Kuɗi, kuɗi take samu. Don barin gaya ma, wata yarinya da take aikin shara a wani gida da suka bata, da ta ɗauki yarinyar ta nema ta cefane, cefane take zuwa kawai tana yiwa, 60,000 take ba yarinya a wata. Me yin cefane, ba mai girki ba. Za ta dafa wa yara abinci, sun dawo daga makarantunsu, kowa ya zo sai a aje shi, sai ya shigo, za a ba shi abinci ya ci, a yi mishi lesson ko a yi mai assignment. Na haka in ya tashi tafiya gida, zai tafi gida ne, yana isa gida sai ya kwanta. To ƙarfe 5 ita kuma take tashin su. To ƙarfe 6 yara sun isa gida. To magana addini fa babu. Ranar Asabar kuma sai a ce a Potiskum suke, ko 'yan Gusau ne za su tafi, za a je weekend, sai a tafi, sai a dawo ranar Lahadi da sassafe kuma sai a tashi. Waɗannan su ne 'ya'yan ministawa ne, 'ya'yan daraktawa ne kenan, ranka ya daɗewa ne, wanda kuka dawo kuka naɗa mishi sarauta fagacin gari kaza. Gobe kuma in ya mutu ku ɗauka ku ba waɗannan 'ya'yan. Kunji a hannun arna suke tun safiya har dare. Wannan Abuja kenan da Kaduna. Locality mu Zaria, Gusau, Katsina, Sokoto, nan kuma fa ya ake yi? Nan kuma ustazai sun tsara makaranta, za a fara ƙarfe 4. Don haka yaro ya taso ƙarfe 3, kafin ya zo gida a gurguje zai to Islamiyya a gurguje, ya gaji, yana zuwa ya fara bacci. Sakamakon haka bai yi assignment ɗin boko ba. Nan kuma malami yana ƙoƙarin ya ɗora mai karatu, shi kuma bacci yake ji. La'asar ta yi, jikin shi ya yi sanyi, gari rana ta fara hucewa. Shi kuma malami ya wuni lokacin yana bacci. Ku ji fa, yanzu la'asar ta yayi wanka. Ku je ku ga malaman Islamiyya, ya kafo hula, ya taho yana sheƙi, shi he feels fresh, shi yana jin shi zan. Shi kuma yaro fa, shi kuma down. To ku duba saman bakwai da ƙasan bakwai, wannan na ba da karatu, wannan baya ɗauka. Sannan ana nan idan yaron makaranta ta juya, makaranta in ta juya aka koma da shi ta yamma, sai a ce to shikenan malam, kuna da azuzuwan safe ne na Islamiyya? Sai a ce babu. Shikenan, ya ce to shikenan, ba komai, shikenan kawai, ba komai, ba sai ya koyi Musulunci ba, ba komai. Na afwan, in ya tashi ya gama sakandare, me ya kamata? Da sai a ce malamin Islamiyya su shirya musu wani program ko? A'a, a yanzu ya gama sakandare, ai ba ruwan shi da malamin Islamiyya ma, ba zai gaishe shi ba. Kuma ba sai an zo an yi disengage ba, sai an zo an nuna to yanzu an cire shi ba. A ai kawai ya girma, ya daina zuwa. Malami ya haɗu da hajiya, wallahi wani ba ya zuwa, ai to wallahi kuwa, wallahi malam, yaran sai dai ku taya mu addu'a, wallahi sai dai ku taya mu addu'a malam. Eh, sai hajiya ta ɗan karkace, sai ta zaro ₦500, to ala gafarta malam, gashi wannan a ringa mana addu'a da Allah kada a manta da mu. Hadha waqi'una al-mu'asir. Wannan shine abin da muke ciki, shine halin da muka samu kanmu. To idan dai haka za a ci gaba, ku ne malaman Islamiyya, kuna taimakawa kenan. Wannan ba ci gaba ba ne. Sai a zo a ce za a yayen yara, me aka koya musu? Sannan ranar Asabar, Lahadi kuma sai ku ce kun fito da makaranta hadda, yara za su yi hadda. Duk waɗannan abubuwan ko muna wulaƙanta addini ne.
Ma'ana addinin Musulunci bai zauna da gindin shi ba, sai karatun boko shi zai determining yaushe, yaya za a yi karatun addinin Musulunci. Ana nan in yaro ya samu makaranta a Malaysia, ko sallama ba za a yi da kai ba. Ana nan a haka sai a ɗauke ta, yarinya ce 'yar shekara 16, sai a ce za a biya mata aikin hajji, za ta tafi, za a biya mata umara. Kai ne malamin haddansu na Asabar, Lahadi, ba za a gaya maka ba. Sai in ka haɗu da uban sai ya ce, "Ah, ba a zo an yi sallama da kai? Wallahi malam sai haƙuri, ka sa abubuwa su mana yawa mu shikenan." Wato baka da wani muhimmanci a rayuwa. Kuma wai ko ana ta ruɗa ku, wai addini kuke wa hidima. A kusan kuna kashe addini ba ne. Inda gaske ne, a kafa makarantar Islamiyyar da safe, wanda duk zai sa ɗan shi ya zo ya sa ɗan shi. To amma a nan za ku samu karo da mutane. To don ka ku samu karon, to ku kafa makaranta. Sannan ku kafa makaranta, ku kawar da wannan motsuwa ta ustazanci, cewa mun kafa makaranta za mu koyar da boko, za mu koyar da Arabiya, don haka 3,000 a term, 3,000 a term. Da haka sai dai a samu wani ɗan motsatsen motsatsen malami da ya ɗan iya lissafi, wani ɗan motsatse motsatse, wani rabi da rabi haka, shi za a sa. Wannan ana ba shi 4,500 a wata, wannan ana ba shi 3,800 a wata. Su ne za su karantar da yaran. Don haka sai zama har yanzu makarantar ba ta share hawaye ba. Saboda haka akwai babban ƙalubale a kanmu, na son ku kiyaye. Lallai ne idan ba za a yi tsarin da za a kiyaye mutuncin addini ba ko, to wallahi tallahi ku koma kuna koya wa 'ya'yanku addinin ko, wallahi kar ku sa su a makarantar boko. Dan na rantse da Allah, bari ku ji, ko kafara ba ne, kuma ba na da shakka wannan maganar. In mutum ya zo har ya mutu bai iya karatun boko ba, wallahi bai da matsala a lahira ko kaɗan. Amma wallahi bai san Allah ba, bai iya karatun addini ba, wallahi cikin matsala ya rayu, kuma cikinta za ku je ku rufe shi, a cikinta zai zauna ya tashi a cikinta. Sannan kuma fa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka ku kiyaye, wannan babbar matsala ce muka ɗauko ta jama'a, kuma wallahi a samu gyara a kai. Kuma mu koma mu gani, 'ya'yanmu suna da kazar-kazar na addini? Bokon kuma an yi corrupting nashi, yaran ba su da kazar-kazar ɗin bokon. Saboda me? Nan kuma kuɗi za su yi maka magani. Don haka kowane yaro ya iya uban shi sata, ya san abin da zai je kama ya sayar don ya rinka ba lakcarori miyagu. Sai ka ga, da yaya wannan ya shiga makarantar? Wai da yaya yanzu har ya kai 300 level? Wai da yaya har zai gama ya fita? Duk waɗannan tambayoyi ne waɗanda ya kamata mu rinka kaddara su. Malam, ka ce mene? Bismillah.
Daɗin hukunci akan wannan, malam.
Na'am.
Idan aka yi hutun, yaran da a boko ɗin, to sai a ga, sai a ɗauki yaran, maimakon a basu to sun samu lokacin da za su yi islamiyya.
Na'am. Karatun addini.
Sai a ɗauke sai a tafi hutu da su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ba a neman izinin malaman
Ba za a nema ba, yo ina ruwansu da shi? Abin da dama kawai dai hana rantsuwa ne, tahillatal qasmi ne kawai kai su makarantar, dan dai ka a ce wallahi ɗanka baya makaranta addini. Na'am, sharri ne babba, dole ne kuma ku kiyaye.